Assalamu alaikum warahmatullahi. Idan har $5 zuwa $30 kowane week bai ma kaɗan ba, so wannan bidiyon naka ne. So a wannan bidiyon zan koya muku ne step by step, dalla dalla, yanda kai ma zaka fara wato abin da ake kira remote job ko kuma online job domin ka riƙa samun abin da ya tashi daga $5 zuwa $30 kowane week, ba wata ba, kowane week. Domin a wannan jobs ɗin weekly ake biya. Ba kamar irin wayansu job da za a ce ma za a biya ka monthly ba, a'a, weekly ake biya, kuma ana biya weekly ne based on hour. Ana biya ne a hour basis, ina fatan kun gane. So wannan wani irin jobs ne? Wannan shine irin job da za ku ga mafi yawan 'yan kudun nan suna yi, sai ku riƙa tunanin cewa suna yahoo ne. Ba yahoo suke ba, mafi yawan su suna remote jobs ɗin nan ne. Wane irin job ne? Kowa zai iya, kamar yadda na faɗa. Irin jobs da za ka riƙa yi shine kamar irin chatting ko kuma social media management ko kuma wani abu dai wanda kowa ya iya. So a taƙaice, kada cika ku da surutu, wannan bidiyon na yi dividing nashi into three sections. Section A shine zai yi magana akan theoretical part, wato introduction na wannan course ɗin, wato wannan tutorial ɗin. Domin me? Idan baka san theory ɗin ba, baka san me kake so ka yi ba, ba za ka fahimci abun ba. So wannan part 1 ɗin zai nuna muku introductory part ne, wato theory ne, theoretical part ne, introductory part ne. Dole kuma ya kamata ce ka tsaya ka fahimce shi, ka kalla bidiyon A to Z saboda ka fahimci abin da ake so ka shiga, wato wannan remote job ɗin. Ina fatan kun gane. Sai section 2 zai magana akan practical, wato practical examples, wato yanda za ka yi remote job ɗin. Za nuna ma practical, don zai yi wahala ka samu wanda zai zo ya nuna ma practical yanda ake remote job ɗin, amma zan yi ƙoƙarin ɗauki time ɗina in nuna muku practical way, abubuwan da ya kamata ku sani game da wannan remote job ɗin. Sannan kuma practical way da za ka yi remote job ɗin nan shine section 2. Ka tabbatar ka kalla section 1 ɗin nan kamin ka je, tun baka nan ba za ka fahimci abun ba. Sai last part ɗin zai nuna muku yanda za ku yi withdrawing kuɗinku, wato yanda za ku yi receiving payment. Ina fatan kun gane yanda za ku receiving payment. Sai kuma conclusion shine part 3 ɗin. So part 1 introductory part, theory ne. Kar ku ga kamar ina ta theoretical part ka zo ka yi tunanin cewa ko bai da amfani. Yana da amfani sosai theoretical part ɗin nan, ka tsaya ka kalle shi A to Z, shi ne za sa ka fahimci me kake so ka yi. Sai mu je practical part 2 kenan. Practical shine part 2. Sai part 3 kuma shine withdrawal, wato yanda za ka yi receiving kuɗinka. Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga kai tsaye zuwa part 1.
Tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga kai tsaye zuwa ga wannan aikin da za ku riƙa yi, ko kuma abin da na ce zan koya muku ta yadda za ku riƙa samu abin da ya tashi daga $5 zuwa $30 kowane week. So bari mu je kai tsaye, ban son bidiyon yayi tsawo a part 1 ɗin nan, ban son bidiyon yayi tsawo, so zan yi ƙoƙarin in yi shi briefly. Abin da ba ku gane ba, za ku iya mun dropping a comment section. So a taƙaice kenan, menene wannan za ku riƙa yi? Wannan abin da za ku riƙa yi shine ake nufi da OFM jobs. OFM jobs kuma remote job ne, aiki ne wanda za ku riƙa yi online, wato aiki ne wanda za ku riƙa yi online, kuma aiki ne mai sauƙi wanda kowa zai iya. So kamar da na ce OFM jobs involves helping to manage, grow online presence. So menene wannan? Abin da kawai nake nufi a wannan slide din shine a OFM jobs, ayyukan da za ku riƙa yi domin ku riƙa samun $5 zuwa $30, aiki ne kamar chatting, kamar irin managing social media account. Kamar misali, Turawa ne ba su da lokaci, wani ko kuma celebrity ne bai da lokaci, kawai zai baka account nashi ka riƙa managing. Zai ce ma okay, a rana yana so ka riƙa mai posting so biyu, ko kuma a yana so ka riƙa chatting da customers nashi. Idan customers sun zo, yana so ka riƙa chatting da su politely ta yanda gobe za su so su dawo. Ko kuma a zai ce ma yana da TikTok account, yana so ya growing nashi, kai kawai zai riƙa tura ma abin da za ka riƙa mai posting kullum, sannan kuma ka riƙa replying comments. Kun gane irin abubuwan ai? To su ne wayannan OFM jobs din. Ina fatan kun gane. Kamar da kuka sani, irin platform da ake so shine kamar TikTok, irin Telegram, Reddit, su Twitter, Instagram, Facebook. Duk wayannan ana iya ɗaukan ka kai irin ayyukan nan. Kuma kamar yadda na gaya muku, hourly basis ake biya, per hour ne za a riƙa biyan ka. Sannan kuma wannan OFM jobs din ya involve abin da ake nufi da irin kamar irin online assistant haka, ko kuma a ce irin virtual assistant. Virtual assistant su ne kamar yadda dai na yi bayani daga farko. Virtual assistant kamar ka taya su chatting, su ba su da lokaci, celebrities. Ina fatan kun gane. So irin ayyukan da za ku riƙa yi kenan. Sai na ce muku identity menene? Identify three platform you are comfortable with. So yanzu nan tunda kun san wani irin job ne za ku riƙa yi, yanzu na tabbatar kun riga kun san wani irin aiki ne. Special ko kuma ce virtual assistant ne, irin chatting, irin posting a social media, abubuwa irin haka ne dai ayyukan da za ku riƙa yi, ana biyan ku $5 zuwa $30 kowane week. Ina fatan kun gane. To yanzu kai yanzu sai ka duba wani platform ne ka iya. Ka iya amfani da TikTok.
Sa a zuciyanka. Ka yi amfani da Telegram, ka sa a zuciyanka. Ka yi amfani da Facebook. In fact, in son samu ne ma, in za ka iya zuwa ka koya duka su TikTok, Telegram, ka koya yadda ake amfani da su, yadda ake chatting a irin wuraren nan, to zai taimaka ma sosai. So da akwai jobs da za a turo, in baka yi amfani da shi ba, misali an ce ka yi amfani da Reddit, baka yi amfani da shi ba, kaga job din zai wuce ka. Ina fatan kun gane. So yanzu ka kaddara platform kamar guda uku wanda kai zaka iya aiki idan an baka. Ina fatan kun gane. Sai abu na biyu, wani skills kake needing domin ka fara wannan aiki na fara biyan ka $5 zuwa $30 kowane week? Skill da kake needing shine social media use, irin ka san yadda ake amfani da social media. Kamar yadda na gaya muku, irin mafi yawan mu mun san yadda ake amfani da social media, mun san yadda ake posting, mun san yadda ake deleting comment, mun san yadda ake commenting, ake replying comment, duk irin wayannan abubuwan ne. Ina fatan kun gane. Kawai ka san yadda ake yi. Sai kuma computer literacy. Ba lalle ne dole dole sai ka iya computer sosai ba, but ka samu dai knowledge akan computer. Dan in mutum, in kamar Turawa za su ɗauke ka aiki, za su iya tambayan ka, "Okay, kana da computer kai ko baka da shi?" Mostly ana cewa eh, ana da shi ne, saboda dai su yi tunanin cewa ka iya harkan computer. Abin da yake important kuma shine video editing. Dan akwai aikin da za a iya ɗaukan ka a ce ma, "Okay, ana so ka riƙa posting ne a social media, amma ga video nan, ka yi editing, ka cire wuri kaza, maybe ka yi cutting wuri kaza, daga wuri kaza zuwa wuri kaza kawai za ka yi posting." To ka gan baka yi video editing ba, akwai matsala. Ina fatan kun gane. Dole sai ka tsaya ka koyi video editing. Na taɓa yin video course akan video editing, ku duba YouTube channel ɗina, in kun scrolling za ku ga course ɗin. So a taƙaice kenan. Na biyu kuma shine irin ka iya amfani da waya. Mostly tunda har ka ga wannan video, na san ka yi amfani da waya, ka san yadda zaka kunna data, ka san yadda zaka shiga TikTok, ka san yadda, to duk waɗannan abubuwan, simple simple abubuwan nan ne. Sai kuma fast internet, ka tabbatar cewa kana da network. Ina fatan kun gane. Network naka ya kasance irin is strong, ba wai kana irin an baka aikin, maybe a ce ka riƙa replying comment a TikTok. Aikin da za a baka kenan, a ce ka riƙa replying comment a TikTok, sai mutane sun comment ka kasa replying saboda baka da network. To ka tabbatar kana da network. Sai laptop. Laptop ba dole ba ne, ba lalle ne ba, but ko sun tambaye ka kana da laptop ko baka da shi, kana da shi ne kawai, maganar gaskiya. Sai kuma abu na gaba kuma shine ka iya amfani da Telegram. Dan ta Telegram ne zaka samu wayannan mutanen da za su baka jobs ɗin nan. Kamar yadda na gaya muku, mostly wanda za ku ce ma Yahoo Yahoo ɗin nan, ba Yahoo suke ba, suna wannan remote job din ne, OFM jobs ɗin nan ne suke yi. Ina fatan kun gane. Wannan virtual assistant jobs ɗin nan ne suke yi. To ina fatan kun gane. So ka yi amfani da Telegram. Telegram na nan kamar WhatsApp ne, ko baka yi amfani da shi ba, abu ne in ka shiga kawai ka san cewa nan za ka yi chatting, nan za ka tura email, nan ne za ka yi replying, kawai ka san wa'annan. Sai abu na biyu na ƙarshe shine zan ba ku assignment yanzu nan. Yanzu ka yi rating skills naka, ka duba abubuwan nan da na ce ya kamata kana da shi in kana so a baka job din. To wanne da wanne ka iya? Ka ba ma kanka ansa. Assignment da na baka kenan. Ina fatan kun gane. Za ku ga ina rushing, ba na son bidiyon nan part 1 ɗin nan yayi tsawo, ko ina son ku fahimci me kuke so ku yi ne, domin me in mun shiga practical, wato part 2, ku ji daɗin bidiyon, sannan kuma ku samu kuma a ɗauke ku a wasu ayyuka. So sai na abu na gaba, ta ya ake samu jobs ɗin? So ana posting jobs ne, wato jobs are posted in Telegram groups with instructions. Mostly yanzu nan akwai Telegram groups kusan guda shida da zan baku a zuwa ƙarshen bidiyon nan. A wurin ne za ka samu a ɗauke ka aiki. Wuraren ne ake posting jobs. Ina fatan kun gane. A Telegram groups ɗin nan ne ake posting jobs. Wato a group ɗin nan ne, in kana cikin group ɗin, za a ga wani ya yi posting, wani bature kawai zai posting ya ce yana neman wanda ya yi amfani da TikTok, yana neman kamar mutane 10 wanda suke amfani da TikTok domin su riƙa mai managing TikTok, bai da time, ko kuma yana da wani company amma kuma message suna mai yawa, yana neman kamar mutane guda 10 wanda za su riƙa taya shi chatting da customers nashi. Kun gane irin abun ayi. Telegram ne ake samun jobs din. So zan ba ku Telegram group guda shida zuwa bakwai inda ake posting jobs din. To ina fatan kun gane. Sai abu na biyu shine DM employers or react to their job posted. Irin abin da nake nufi a nan shine, misali yanzu kun ga number one, an yi posting job. Idan aka yi posting job yanzu, kuma job din da zaka iya ne, kamar misali TikTok, kamar misali Reddit, kamar irin a ce zaka riƙa chatting da customers. Ina fatan kun gane. Duk abin da za ku iya ne. Ina fatan kun gane. Ko ba ku iya ba, za ku yi amfani da ChatGPT ya guiding naku. Ina fatan kun gane. Duk zan koya muku a practical part din. So idan ai posting job, za ka yi DM, wato za ka yi messaging employer din. Duk wani in kamar mutum ya yi posting job, wani bature ya yi posting job, ko za ka yi DM nashi ka ce, "Eh, you are capable." Duk zan nuna muku irin example of message da ake tura musu. To su kuma za su ce ma, za su yi ma tambayoyi: "Okay, ka ce ka yi amfani da TikTok, okay, in za a yi posting ya ake posting? Okay, idan an tura comment ya za a yi reply?" Ina fatan kun gane. Duk shirme-shirme abubuwan nan ne wanda kowa da kowa zai iya. Ina fatan kun gane. Sai abu na uku shine use Telegram accounts Use secondary Telegram account. So maganan gaskiya, in za ka yi wannan OFM job din, ya kamata kana da Telegram kaman guda huɗu ko biyar. Telegrams kaman guda huɗu kai, in fact ko biyu ko uku kake da shi ya isa. In dai kana da numbers guda uku, za ka yi register. Duk zan nuna muku shi practically yadda za ka yi register Telegram da duka nambobinka, saboda za ka yi applying a wannan number, ka yi apply a wancan number, ka yi apply a wannan number. Ina fatan kun gane. Zai ga misali cikin nambobi guda uku da ka yi applying, sai a zo a ɗauki ɗaya. Ina fatan kun gane. Ba ma wannan kaɗai ba, su Telegram suna ɗan da policies. Idan ka cika message mutane, za su yi restricting naka maybe for 24 hours, ce ba za ka yi tura ma kowa DM ba. Misali, ya restricting naka account na farko, sai ka je account na biyu ka yi amfani da shi ka yi DM din wanda ya turo job a cikin group din da zan tura muku. Ina fatan kun gane. Shine amfanin ka buɗe Telegram kaman guda uku haka. So da ana restricting mostly, in ya restricting naka, ka cika messaging, an restricting naka, sai ka amfani da wani Telegram ka tura message. Kaga wancan before 24 hours in an buɗe shi, kila wannan shi kuma ya restricting nashi. Ina fatan kun gane. Sai abu na ƙarshe shine be early and active to increase your chances. So idan aka turo message, za ka kasance group da zan tura muku, za ku kasance ku sa notification. Da zarar an yi message, boom, kawai za ku yi ƙoƙari sharp sharp, ku ƙoƙari ku yi reply messages din. Wato misali, wani ya turo cewa yana neman wanda za su yi mai managing TikTok, kawai kai za ka yi sharp sharp ka je ka tura message. Zan ga ba ku example, zan ba ku practical part din, zan ba ku irin message za ku tura. Za ka yi sauri sauri ka tura, saboda in aka riga ka san kowa na neman job din ne. So ba wai lalle kai kadai ba ne, mutane da yawa suna nan a group din. Na tura muku din group din, za ku gani mutane da yawa na nan. So first come, first serve ne. Ina fatan kun gane. So abun da ya kamata a ce ka sani kenan yanda ake posting job. Yanda ake posting job, turawa ne ko kuma wanda suke neman irin employers din za su turo message a group da zan tura muku, sai ku kuma, kai kuma da kake nema a ɗauke ka aikin, sai ka tura mu wannan message cewa ka iya abu kaza, sai ku yi yarjejeniya. Ina fatan kun gane. Za ku yarjejeniya, ce okay, to shi zai riƙa biyan ka $5 per hour, kuma yana so ka mai aiki ne a one week. Ina fatan kun gane. Kuma 2 hours per day. Ina fatan kun gane irin abun ai. So yanda abun yake kenan. Rushing saboda ban son bidiyon yayi tsawo ne, ban son ya wuce 15 to 20 minute video din. Sai abu na gaba shine Telegram job, abin nan, job groups. So zan tura muku, kamar yadda na ce, I will drop the link. Zan tura muku link na Telegram da za ku yi joining, Telegram da za ku yi joining groups din gabaki ɗaya. Zan ba ku link din a practical part din, zan nuna muku wanda za ku yi joining a group din. Sai abu na gaba, na ce some groups prefer Nigerians. So ba mamaki wanda ke kallon video ɗina ɗin nan ba ɗan Nigeria ba ne, but maganar gaskiya, mafi yawan group ɗin nan sun fi son 'yan Nigeria, ko in ce suna respecting 'yan Nigeria when it comes to irin OFM jobs ɗin nan. Saboda abin da yasa shine mostly 'yan Nigerians ko kuɗi kaɗan ka biya su, suna appreciating nashi. Misali, yanzu zaka ga ɗan Nigeria ne zaka biya shi maybe $3 per hour, kuma zai ansa ya ma aikin. So normal ne. Kuma sai ka ga in let's say in a week yana tashi da $30, $50. Ina fatan kun gane. To suna neman wayan da za su biya kaɗan ne kuma musu aikin da suke so. Ina fatan kun gane. Sannan kuma follow rules. Duk group da zan tura muku, kakka tura wani abu da ya wuce abin da ya shafi jobs ɗin da kake nema. In baka nan ba, za a yi removing naka. So you need to follow rules. No promotions, no selling. Ka ce irin kai ka samu wani link, kai ma za ka tura group ɗin, a ba haka. Duk group da zan tura muku, in ka shiga kawai, kai kam da zarar an tura message, ka yi ƙoƙari ka yi replying kawai shine, ko ka yi reacting ma message ɗin. Ba maganan ka je ka ɗauki wani shirmen link ka zo ka sa group ɗin, za a cire ka, kuma in an cire ka za ka yi missing wayansu abubuwa. Ina fatan kun gane. Sai your daily task. Daily task naka da zaka riƙa yi domin a ɗauke ka aiki shine wato ka riƙa ka rubuta abin da ake kira professional daily intro. Wato kullum haka, maybe da safe haka, za ka zo group a cikin groups din akwai wanda zan nuna muku da za ku riƙa zuwa. Zan ba ku duk wayannan, zan ba ku example da irin text ɗin da za ku yi. Za ka rubuta "My name is kaza kaza kaza, na iya managing TikTok, na iya managing Facebook, a kowane ma job kake da shi, I'm interested, kaza kaza." Ka gane irin abubuwan, sai ka yi posting a group ɗin. Za ka iya posting sau biyu a rana. Ina fatan kun gane. Sannan kuma mostly za ka riƙa applying ma jobs ɗin da ka san za ka iya ne. In ba za ka iya jobs ɗin ba, ka yi applying, dan sai an zo an fara aiki da kai kuma ka ga employer ɗin bai ji daɗi aiki da kai ba, kuma ya katse aikin. Ina fatan kun gane. In kuma kana ganin cewa ba za ka iya irin messaging wanda ya turo job ɗin ba, za ka iya reacting. Zan nuna muku reaction da ake yi a job ɗin da ka yi posting. Idan mutum ya posting job, kamar wani bature ya posting job, in ba za ka yi mai DM ba, to akwai reaction da za ka yi, zai gane cewa wannan ya iya job ɗin. Zan nuna muku reaction ɗin. Sai stay active. Ina fatan kun gane. Stay active wato always stay ready, in the sense that duk lokacin da aka turo job kawai, you are ready to take the job. Ina fatan kun gane. So da mutane na da yawa kamar da na gaya muku. Sai kuma abu na gaba, scam alert. Maganan gaskiya, duk da cewa akwai Mostly 90% na masu turo job ɗin, they are real. 90% of them, they are real, but maganar gaskiya akwai scammer sosai. Akwai wayanda su ne 'yan Najeriya ne, za su zo su yi DM naka, ce za su turo job, ce suna so ka yi, sai ka gama yi su ƙi biyan ka. Wannan na faruwa. So mostly sai ka tsaya. Zan nuna muku yanda ake gane scammers din. Most of the scammers su ne za su ce ma wai to verify you, za su ce wai sai ka turo musu kuɗi kamin su baka job din. So duk wayannan shirme ne. Wanda zai baka job baya needing ka tura mai ko ₦5, kuma zai baka job din. So avoid offers kamar that are so irin sound irin that sound too good to be true. Misali, yanzu wani zai ce ma yana so ka yi mai managing TikTok comment, kawai za ka mai rika mai replying, zai ce ma zai rika biyan ka $200 kowane rana. To kaga duk wannan ka san cewa dan shirme ne ko kuma scammer ne. Duk irin wayannan kada ya ruɗe ka, kaje kana taya shi aiki, sai ya zo biyan ka, kaga ya blocking naka, ya ki biyan ka. To sai kun yi avoiding scammers. Always verify offers. Ina fatan kun gane. Always verify offers. Da zarar an turo ma wani offer, an ce wai ka yi wani abu kaza, maybe ana so ka yi chatting, ka zama virtual assistant, ko wani job da aka ce ka yi, ka samu wannan, kun daidaita, ya ce ma eh, ba matsala, kun yi agreement har da kuɗin da zai biya ka. Duk zan nuna ma yadda za ku yi a practical part ɗin. Kun yi agreement ɗin, ka tabbatar ka yi verifying cewa real person ne, ba wai wanda za su zo su yi scamming naka ba. Akwai wanda su ma za su je su yi applying jobs ne, in an ba su sai su zo suna neman mutane da yawa su ba su su rika yi, su ki biyan su. Ina fatan kun gane. So sai kun tsaya kun tsayin daka. To akwai group wanda na buɗe, yana nan, zan ba ku link ɗin group ɗin shi ma inda za ku yi joining. Wannan zan buɗe group ɗin, kowa zai iya yin messaging. Wato in an ka samu wani job za ka yi messaging, in ma payout ne za ka yi messaging. Ina fatan kun gane. In ma wani abu ne baka gane ba, kana so a ma bayani, duk za ka yi messaging, za a taimaka ma a group ɗin. Kowa zai taimaka ma, irin duk wanda ya iya zai taimaka ma. Sai kuma stay smart, stay safe and secure your opportunities, real opportunities. To abin da ya kasance irin kai ma you are very smart. Ba wai wani ya zo ce ma zai biya ka 500,000 kawai dan ka je ka yi mai liking post, kai kuma ka rika jin daɗi ka je ka mai liking post ba. Sai ka zama smart person, ka san me kake yi. Ina fatan kun gane. So more ways to start earning a wannan OFM jobs din su ne ka yi applying actively, like apply actively, don't wait. Da zaran ka gane posting job, apply. Da zaran ka gane posting job, apply. Ina fatan kun gane. Sai kuma offer trial, like with trusted sources. Da zaran ka ga wani ya turo offer, ya ce ga offer nan, wanda zai iya yayi DM nashi, kai ƙoƙari ka yi DM nashi, ku daidaita da juna. Kamar yadda na ga muku, mostly yan kudun nan shi suke yi. Ni ma na samu, ba ƙaramin kuɗi na samu a wannan OFM jobs din ba. Ina fatan kun gane. A wannan jobs din ne za ka yi raising capital, kai ma ka fara wayansu harkokinka. Ina fatan kun gane. Network inside job groups, like duk irin group din na akwai group da za ga chatting ake, ka rika ƙoƙari kana dan bibiyan chatting din, domin wani zai baka information wanda kai baka sani ba. Zai iya ce ma kai, idan wani kaza yayi DM naka, ko idan wani kaza ya ce kai ka zo kai mai job, kar kai mai, so da scammer ne. Ina fatan kun gane. Duk irin wayannan suna taimakawa. Kai building portfolio. Wanda ake kira portfolio shine kamar misali introductory part na kanka. Misali ka ce kai kaza ne, kai kaza, da picture naka, yana abubuwa dai haka dai. Duk zan nuna muku yadda za ku yi. Learn high demand skills like chatting and editing. Like kaga chatting ma ba kowa iya chatting ba. Akwai wanda shi za a ba shi chatting job, ya je zai rika chatting da bai kamata ba, yana chatting da customers. Dan chatting job din nan yana kawo kuɗi sosai. Ina fatan kun gane. To an baka chatting job cewa kai chatting da customer, customer ya zo ya ce ma, "Hello, I want to buy kaza kaza kaza," sai ka ce mai "Okay." Ai wannan ba chatting kake ba. Ko ni ne kama wannan, ai zan jawo shi ma, zan share kama, ba dole ba ne sai kai wurin ka. Amma mutum ya ce ma, "Hello, dalla nawa ne abu kaza?" Zaka san zaka ce mai, "Eh, abu kaza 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 ne. Are you ready to buy?" Irin ka san yadda zaka yi chatting da customers. Ina fatan gane. Sai ka koyi wannan shi ma. Sai editing video is very important. Kamar da na gaya muku, ka tabbatar ka yi editing, dan za a iya tura ma video. Wani aiki da za a baka, za a ce ka rika posting ne a social media. Za a ce ma ka yi posting daga wuri kaza zuwa wuri kaza ne, kawai ka yi cutting wuri kaza. Ina fatan kun gane. Ka gan baka yi ba, to aiki ya same ka. Sai menene? Help others and be visible in the group. Group ɗin da zan baku na chatting, ka tabbatar cewa kuna taimaka ma juna. Irin duk lokacin da wani ya turo abu, in kai ka sani, kai ƙoƙari ka taimaka mai. Maybe ya turo ya ce wani ya bashi aiki cewa ya yi editing kaza, ta yaya zai cutting wuri kaza. In kai ka iya, ka dai mai message, ka ce ka yi mai a group ɗin, ka yi mai message, ka ce, "Eh, okay, haka za ka yi, haka za ka yi domin ka yi cutting," so da ya samu shi ma irin ya ji daɗin aikin, ya samu a yi paying nashi. Ina fata kun gane. Sai kuma ka yi ƙoƙari ka yi creating irin Telegram channel ko makamancin haka, domin me? Idan an tambaye ka, idan maybe Telegram aiki za baka, mutum ne zai ce ma yana so ka rika mai managing Telegram nashi, ka taɓa amfani da Telegram group ko kuma ka taɓa amfani da Telegram channel? Ka gan baka da Telegram channel, ta yaya za ka ce mai ka taɓa managing Telegram channel? Ka yi ƙoƙari ka yi creating, ko baka komai a ciki dai ka yi creating.
So da wani zai yi tambayan ka, kana da Telegram channel, ka taɓa amfani da shi? Zaka ce eh, na taɓa amfani. Sai kuma screenshotting channel naka cewa eh, wannan channel naka ne ma, ga example, so you can manage Telegram channel. Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan game da wannan OFM jobs ɗin. So ina fatan kun fahimci wannan part 1 ɗin. Wannan kamar yadda na gaya muku, theoretical part ne, which is very very important mutum ya san me yake so ya yi. Yanzu dai na kaddara cewa irin kun riga kun san me kuke so ku yi yanzu haka. Ina fatan kun gane. Yanzu haka kun san me kuke so ku yi. So abin da ya rage shine mu shiga practical part ta yanda za ku fara wato OFM jobs ɗin. So abin da nake so ku yi noting a wannan bidiyon shine, number one, kar ku manta ku yi mana like. Number two, ku yi subscribing ba ku yi subscribing ba. Number three, ku yi sharing, mutane su ma da yawa su samu su amfana. Ina fatan kun gane. Sai number three, ka bi bidiyon A to Z, ka tabbatar cewa irin ka fahimci abubuwan da aka koyar a wannan bidiyon part 1. Wannan part 1 ne za ka kamar surutu nake, but they are very important. Sai ka shiga practical part ne za ka san cewa surutan nan da na yi, they are very very important. Kuma maganan gaskiya, ana samun kuɗi a wannan OFM jobs. Ina fatan kun gane, ana samun kuɗi sosai a OFM jobs ɗin nan. So ku yi ƙoƙari ku yi liking, ku yi subscribing. Wannan zai kasance part 1. So mu je part 2 domin nuna muku practical parts yanda za mu fara wato wannan jobs.